Jama'a, barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci, inda za ku ji mu da labarai da rahotanni daga mabambantan ƙasashen ƙetare da nan gida, wato Afirka. Jama'a, idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu masu albarka. To jama'a, sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu.
Majalisar Wakilan Amurka ta zartar da kudirin dokar da zai baiwa gwamnati kuɗi na tsawon kwanaki 45 domin kaucewa rufe aikin gwamnati. Kakakin Majalisar Dokokin Kevin McCarthy ne ya gabatar da kudirin, wanda ya sauya salon takun sakar da ya mamaye 'yan majalisar a yau Asabar, duk da yake 'yan jam'iyyar sa ta Republican sun yi adawa da shi. Matakin na McCarthy ya biyo ne bayan da 'yan jam'iyyar ta Republican a Majalisar Wakilai ta Amurka suka kasa zartar da wani kudirin kashe kuɗi na gajeren lokaci a ranar Juma'a, lamarin da ya ƙara uzura yiwuwar rufe ayyukan gwamnati lokacin da kuɗaɗe suka ƙare da ƙarfe 12 na safiyar gobe Lahadi. 'Yan majalisar dattawa su ma suna wani zama na ba sabon ba a yau Asabar, inda yanzu haka kudirin ya koma kan su domin nazari da amincewa da shi. Idan dai har ba a cimma yarjejeniya ba nan da tsakar dare, ma'aikatan tarayya za su fuskanci dakatarwa daga aiki. Fiye da ma'aikata miliyan 2 da sojoji za su yi aiki ba tare da biyan albashi ba, yayin da kuma za a dakatar da shirye-shirye da ayyukan da Amurkawa ke dogaro da su. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon wata fashewa a wani babban masallaci a Pakistan ya karu zuwa 59 a yau Asabar, yayin da gwamnati ta lashe takobin gano waɗanda suka kai harin tare da zargin hukumar leƙen asiri India da hannu. Fashewar ta jiya Juma'a ta faru ne a wani masallaci da ke Mastung a lardin Balochistan da ke kudancin ƙasar, bayan wani ɗan ƙunar baƙin wake ya tayar da bam a kusa da wata motar 'yan sanda inda jama'a ke tururuwa domin gudanar da bikin murnar zagayowar ranar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuni da jami'an Pakistan suka yi ikirarin cewa India na ɗaukar nauyin ƙungiyoyin masu tada ƙayar baya a Pakistan, ikirarin da a koyaushe India ke musantawa. Ministan harkokin cikin gida Sarfaraz Bugti ya shaidawa manema labarai a Quetta, babban birnin ƙasar Balochistan, cewa fararen hula da sojoji da dukkan sauran cibiyoyi za su haɗa kai wajen kai farmaki kan masu hannu kan harin na ƙunar baƙin wake a Mastung. Ƙasar Maldives da wato masu jefa ƙuri'a sun fita rumfunan zaɓe a yau Asabar domin zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasar. Shugaba Ibrahim Muhammad Solih na zaman tazarce, wato na neman tazarce a wa'adin mulki na biyu, inda zai fafata da ɗan takarar jam'iyyar hamayya Muhammad Muiz. Ba ɗaya daga cikin 'yan takarar biyu da ya sami sama da kashi 50 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen farko da aka gudanar a watan Satumba. Masu fashin baki kan lamuran siyasa na cewa zaɓen na yau Asabar zai kasance wata raba gardama kan kowace ƙasa ce daga cikin India ko China za ta sami karɓuwa a ƙasar da ke tsibirin tekun India. Solih na fuskantar zarge-zargen cewa ya baiwa India damar yin abin da ta ga dama a Maldives ba tare da kulawa ba, yayin da jam'iyyar Muiz ta People's National Congress ita kuma ake mata kallon 'yar amshin shatar ƙasar China. Ana sa ran bayyana sakamakon zaɓen a gobe Lahadi. Jami'an Rasha sun fitar da wani hoton bidiyon yadda shugaba Vladimir Putin ya gana da tsohon shugaban ma'aikatan ƙungiyar Wagner Andrei Troshev tare da bashi aikin kafa sababbin rundunonin yaƙi na sa kai, a cewar bayanan sirri na yau da kullum kan Ukraine na ma'aikatar tsaron Birtaniya. Rahoton na yau Asabar ya ce Troshev ya taka rawa a cikin dakarun tsohon, wato dakarun tsaron Rasha, a daidai lokacin da mayaƙan Wagner suka tada kayar baya a watan Yuni. An ce Troshev wataƙila yana da hannu wajen shawo kan sauran ma'aikatan Wagner don sanya hannu kan kwangiloli da Rasha. Rahoton ya ce wataƙila yawancin tsoffin mayaƙan Wagner suna ɗaukar sa tamkar wani munafiki. A halin da ake ciki kuma, gwamnatin ƙasar Rasha na buƙatar masu shiga aikin soji 130,000 a wannan kakar, inda ta ƙara yawan shekarun waɗanda za su shiga aikin daga 27 zuwa 30, a cewar wata takardar sanarwa da aka wallafa a shafin intanet na gwamnatin Rasha a jiya Juma'a. Amurka ta yi kira ga Sabiya da ta janye sojojinta daga kan iyakarta da Kosovo, lamarin da ta kira ƙara ƙarfin sojan Sabiya da ba a taɓa ganin irinsa ba. Da yake ganawa da manema labarai a jiya Juma'a, kakakin Majalisar Tsaro ta fadar White House John Kirby ya ce muna sa ido kan wani gagarumin aikin sojan Sabiya da aka girke inda akan iyakar ƙasar da Kosovo, wanda ya hada da wani hari da ba a taɓa ganin irinsa ba na manya-manyan makamai da tankokin yaƙi da na'urori.
Kirby ya ce sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya tattauna da shugaban ƙasar Sabiya Aleksandar Vucic ta wayar tarho, inda ya buƙaci a gaggauta warware rikicin da kuma komawa a tattaunawar sulhu, inda ya ƙara da cewa shi ma mai ba da shawara na musamman kan harkokin tsaron Amurka Jake Sullivan ya tattauna da Prime Minister Kosovo Albin Kurti. Shugaban ƙasar Kosovo Vjosa Osmani ya wallafa a shafin X, wanda aka fi sani da Twitter a da, cewa Amurka a koyaushe tana goyon bayan Kosovo da mutanenta. Ina maraba da bayyananniyar sanarwar da gwamnatin Biden ta yi, inda ta yi kira ga matakin da Sabiya ta ɗauka na kawo cikas ga 'yan sandan Kosovo.
A daidai lokacin da gwamnatin Amurka ke dab da rufe ayyukanta saboda karewar kuɗaɗen gudanarwa, Majalisar Wakilai ta samar da dokar wucin gadi za ta baiwa gwamnatin damar ci gaba da gudanar da ayyukan na tsawon kwanaki 45, wanda yanzu haka yana gaban Majalisar Dattawa. Kan wannan batu ne na kira Malam Jiban Saulawa, ɗan Najeriya mazaunin Amurka, ta wayar tarho. Malam Jiban, ya kalli wannan ci gaba da aka samu?
Alhamdulillah za mu ce, tunda ita yanzu a dama matsalar inda ake samu daga wurin House ne. To alhamdulillah, tunda sun sasanta an mika abu kuma zuwa majalisar dattijai. To gaskiya alhamdulillah muna sa rai ba za a samu matsala ba.
To kana ganin cewa abin da aka samu, an ɗauki kwanaki, awoyi ana ta kai baya a majalisar wakilai, kana ganin cewar majalisar dattijai za ta amince da shi kuwa?
Gaskiya ina ganin za su yi, musamman yanzu yanda siyasa ke tasowa, babu wanda ke son a riƙe gwamnati. Ba abu ne ga kowane wato fati da zai ji daɗi ba a ce gwamnati ta rufe. Ba ƙaramin bala'i za a shiga bayan da yanayi yake yanzu, kuma a ce an riƙe gwamnati ta yi yajin aiki. To gaskiya ina sa rai, dama kamar na ce ina ganin matsalolin dama daga House ne ake samun matsala. To yanzu da sun ɗan amince mu junansu an mika ga majalisar dattijai, to gaskiya muna sa rai in Allah da za a sasanta.
Malam Jiban, abin da ke faruwa shine yanzu duk da an yi wannan, ga mai sauraro da zai ce me zai faru yanzu idan da ba a yi hakan ba, me zai faru idan aka rufe gwamnati, me wani irin tasiri rufe ayyukan gwamnati zai yi gare ka da sauran mutane mazauna Amurka a halin yanzu?
To, a halin Haji Sarfilu, mun san abin da ya faru 'yan shekarun baya da suka wuce, irin bala'in da aka shiga, musamman wani yanayi da duniya take ciki. Wato ba ƙaramin masifa ba ce ba, kamar da muka sani cewa kuma ya riga ya tashi ana cikin bala'i, yanzu a zo a ce kuma gwamnati ta rihe duk wasu ayyuka da ake, kamar su a National Park, wato can wurin
wuraren shaƙatawa.
Na'am, da su museum, duk za su zo su rufe. Zai zama ma'aikata da yawa ba za a biya su albashinsu ba. Sai wanda muka sani kamar ma'aikatocin wato su asibiti da ma'aikatan tsaro, waɗannan da 'yan sanda da sojoji za su yi aiki, amma da yawa ma'aikatan gwamnati, ina ga in ban mata lissafin ba, kusan miliyan 30 ko 70 aka ce duk za su tafi gida. To zai zama na babu albashi, wasu kuma in sun yi za su biyo sai daga baya a biya su. To ba ƙaramin masifa ce gaskiya.
To Malam Jiban, ba ma ga su ma'aikatan gwamnati ba, ya za ka yi ma magana ga sauran al'umma, zai shafa al'umma da ba ma'aikatan gwamnati ba da suke karɓar kuɗaɗe kamar na fansho da sauran abubuwa?
Gaskiya ba ƙarami ba, don ba zan manta ba wancan da ya faru, wato duk wasu wurare na cin abinci a can, kamar musamman can Washington, na san masifun da wasu shagunan abinci gaskiya tun daga nan ma ina ga kare wasu ta zo da aka yi 'yan kwanaki, in ban mance ba kwana 30 ne ko 40 da aka yi wancan karan, duk yawancin ma'aikatan gwamnati da ke zuwa can suke cin abinci. To gaskiya wurin cin abinci, restaurant da yawa sun rarrafe. To kaga in suka rihe, in restaurant na da ma'aikata guda 10 ko 20, kaga shi mai wurin cin abincin nan shi ke biyan sa albashi. Shi kuma idan ma'aikatan gwamnati ba zo suka ci abinci ba, da zai biya sa albashi. To shi kuma ba kuɗi gare shi ba za mu ce biya sadaka mutum 20 yana biyan su kuɗi. To kaga ko abin ya shafi kowa da kowa. Waɗannan ma'aikatan 20 suna da iyalinsu, za su dawo gida. Shi manaja zai ce ku tai gida, an rufe gwamnati, gwamnati ke yan gwamnati suke zuwa suna cin abinci wannan shagon nawa, yanzu kuma babu su. To kaga ya shafi al'umma baki ɗaya. Sai mu ce me ake ce mashi chain reaction kenan a turance. Wato ba ƙaramin bala'i ne zai shafi mutane ba gaskiya, al'umma.
Malam Jiban Saulawa kenan, ɗan Najeriya mazaunin nan Amurka.
To jama'a, cikakken rahoton namu kenan kuka saurara daga tashar Hujja News 24 TV, tashar al'umma.